أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. ما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah da ya nuna muna wannan rana na Alhamis, wadda ta je daidai da 21 ga 31 ga watan Oktoba, miladiya na 2019, kuma zama na biyu a karatun da muka soma jiya mai taken Lahanul Qawli fi ma'anar Ummahatil Mu'minin, wanda a jiya kamar yadda muka soma shimfiɗa akan wannan karatu, muna so mu haska domin gane haƙiƙanin ma'anan abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da ya ambaci matan annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa sallama da ya kira su da ummahatul mu'minin, wanda da gaske da yawa-yawa ba su fahimci ma'anan wannan kalman ba. Sukan ɗauke ta a bisa ga abin da yake almutabadir ila zihin. Wannan ya sabbaba ishtibak tsakanin almukhalifun da Shi'a, ta yadda Shi'a suke naƙad ɗin waɗansu ƙwara biyu daga ummahatul mu'minin, illa waɗanda ba sa tahaƙƙuq a cikin al'amura, masu sakin magana ala awahinuhu, suna za'amawa cewa Shi'a suna ɗanyen ganye ne ga da dukkanin ummahatul mu'minin, alhali abin ba haka yake ba. Na'am, muna da magana ne da biyu daga cikin ummahatul mu'minin. A jiya a cikin karatun da muke yi, mun fara ba da misali akan faɗan Allah subhanahu wata'ala da ya kirayi matan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ummuhatul mu'minin. Magana ne ba ana nufin duk wadda annabi ya aura ba shikenan kai tsaye ta zama mu'minar da babu wanda fita imani, ba haka ake nufi ba. A'a, maganan tana da manufa wadda ita ce abin da abin la'akari a ƙarƙashin faɗan Allah subhanahu wata'ala wa azwajuhu ummahatuhum. Mujarradin aure da mace ta yi da annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, hakan ba zai sa ita wannan matar ta zama cewa ta fi kowa imani ba, sai in ya zanta aikata aiki irin wanda wannan aiki Allah subhanahu wata'ala ya nema da su aikata. Na'am, Allah ya ba su wani fifiko wanda yake cewa ya nisa annabi lastunna, ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'azab di'faini wa kana zalika 'ala Allah yasira. Akwai fifikon da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Daga wannan fifiko da Allah ya ba su, Shine wadda ta yi ɗa'ar Allah daga cikin su, to tana da lada riɓi biyu. Haka wadda ta saba ma Allah a cikin su tana da zunubi ruɓi biyu. To don mu ƙara tabbatar da ma'anan ummahatul mu'minin, bayan ruwa'i da muka faɗa a jiya, daga ciki har inda wannan mata take raye, Aisha ta ce mata, "Ya umma," ta ce mata, "A'a, ni ba uwarku ba ce, ni uwar mazajen ku ce." Wanda hakan yana nufin kiran matan Annabi da ummahatul mu'minin kai tsaye yana nufin matan da muminai ba sa aure. Amma daga waɗanda suke ummahatul mu'minin akwai wanda suka yi ridda suka kafurta. Idan ko har al'amari ya kai ana iya ridda, samun munafukai a cikin su min babi aula. Sai Allah subhanahu wata'ala ce, "Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah," wanda a nan ne lokaci ƙure muna ajiya wajen tabbatar da cewa wannan ayan ta sauka ne akan Talha. "Wala an tankihu azwajuhu min ba'dihi abadan, inna zalika kana inda Allahi azima." Allah ya ce baya kamata gare ku ku cutar da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alaihi. Kuma wala an tankihu azwajuhu, kuma haka ba daman ku ba ne muminai ku auri matan manzon Allah min ba'dihi, a bayansa, abadan, har abada. Inna zalikum kana inda Allahi azima. Hakan auren matar annabi a gun Allah abu ne mai girma. Jiya mun kawo magana na abin da Suyuti ya rubuta a littafinsa Asbabun Nuzul, domin ƙara ƙarfafa wannan magana cewa tabbas maganan nan ta kiran su ummahatul mu'minin min nahiya ɗin ba a auren su ne. Kuma akwai wanda suka za'ama daga wasu adillai daga sahabbai, wanda ma an mai kyauta ta aljanna, ya za'ama yana gurin mutuwar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam dan ya auri matan manzon Allah. Sai Allah ya saukan da wannan aya. Ba Suyuɗi kaɗai ba ne. In mu koma a Tafsirul Bagwi, juz'i na 6, shafin takarda na 371. Bagawi ya ce daga Ibn Adil a tafsiri ɗinsa ya ce, nazala fi rajulin, wannan aya ta sauka ga wani mutum min ashabin nabi, daga sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce, la in qubida Rasulullah, wallahi idan aka karɓi rayuwar manzon Allah, la ankihanna Aisha, zan aure Aisha. In qala Muqatil bin Sulaiman, Muqatil bin Sulaiman ya ce, Muqatil bin Sulaiman ya ce, huwa Talha, shine Talha bin Ubaidillah dan Ubaidillah. Fa akhbarahu Allah azza wa jalla, sai Allah ya bashi labari wanda ya buwa ya ɗaukaka, anna zalika muharramun, hakan abin haramtawa ne. Babu wani mumini da zai auri matar annabin rahama bayansa, domin matansa yadda mujarradin uban mutum idan ya auri mace, ko da ɗa aure kaɗai aka yi, bai yi bina'i da ita ba, ya sake ta, ta haramta ga 'ya'yansa. Haka matan annabi sun haramta ga muminai. Sai Allah ya ce, inna zalikum kana inda Allahi azima. Yunkurin auren matan annabi bayan mutuwansa zunubi ne mai girma. Wannan kamar abin da ya zo a cikin tafsirin Baghawi. Haka a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, juz'i na 8, shafin takarda na 201. Shi Ibn Sa'ad ya yi ruwaya daga Abi Bakrin bin Amru bin Hazmin. Ya ce wannan aya nazalat fi Talha, ta sauka ne a sha'anin Talha bin Ubaidillah, li'annahu qala, domin Talha ya ce, idza tuwfiya Rasulullah, idan manzon sallallahu alaihi ya cika, tazawwajtu Aisha, zan auri Aisha. Muna iya ganin wannan a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, juz'i na 8, shafin takarda na 201. Wayannan duka maluma ne na al-mukhalifun suna tabbatar muna sirrin saukar waccan aya, kuma wanda shine fiqhun da za mu iya fahimta na ma'anan me ake nuhi da matan annabi ummahatul mu'minina ne.
Ba mujarradin mace ta auri annabi ba ta fi kowa imani a duniya, ba shi yake nufi ba. Ibn Kasir ya yi ruwa daga Ibn Abbas ya ce nazalat fi rajulin. Wannan aya ta suka ga wani mutum hamma ya himmanto an ya tazawwaja, ya aure ba'da nisa'in nabi, sashen matan annabi sallallahu alaihi wasallama, ba'dahu, bayansa. Qala rajulun li Sufyan. Ibn Kasir ya ce sai wani mutum ya ce masa Sufyan, ahi Aisha? To ya ce Aisha ce. Kala ya ce kad zakaru zalika, an ambaci haka. Qala Maqatil bin Hayyan, Maqatil bin Hayyan ya ce wa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, da Abdurrahman bin Zaid bin Aslam sun ambaci wannan da isnadi an Suddi anna allazi azama ala zalika, cewa wanda ya himma akan ya aikata haka Talha bin Ubaidillah, shine Talha dan Ubaidillah. Tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 3, shafin takarda na 513. Duk wayannan maluma ne na al-mukhalifun da suka tabbatar da cewa wannan ɗayan mubashiruna bil janna yana gurin mutuwar annabin Allah dan ya aure matarsa, amma a haka wa'in suke ganin wannan ya fi su imani. A wannan maganan ta saukan wannan aya akan wannan sahabi, wadda take za ta nuna muna dalilin kiran matan manzon Allah ummahatul mu'minin, har yau Qurtubi ba a bar shi baya ba, ya jefa gogansa a wannan rijiyar, inda ya ruwaya daga Mu'ammar daga Qatada ya ce inna rajulan qala, lalle wani mutum ya ce law qubida Rasulullah, law qubida Rasulullah, da an karɓi rayuwar manzon Allah, tazawwajtu Aisha, zan auri Aisha. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa ma kana lakum an tu'zu Rasulullah, baya kamata gare ku cutar da manzon Allah, har zuwa ƙarshen aya inda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matan manzon Allah uwayen mu'mine ne. Yadda mutum bai auren uwarsa ko da babansa ya aura, nafsi shay, baka da dama auren matan manzon Allah. In qala Maqatil, Maqatil ya ce huwa Talha bin Ubaidillah, ya ce Talha ne dan Ubaidillah. Wa qala Ibn Atiya, har yau Qurtubi ya ci gaba zuwa inda ke cewa Ibn Atiya ya ce ruwiya annaha, an ruwaito wannan cewa nazalat bi sababi, ta sauka ne da dalilin anna ba'd sahaba, lalle sashen sahabbai, qala ya ce law mata Rasulullah, da a kaddara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, la tazawwajtu Aisha, zan aure Aisha. Fa balaga zalika Rasulullah, sai wannan ya isa ga manzon Allah, fa ta'azza bihi, ya cutu da wannan magana wadda wannan sahabin ya faɗa, wadda akwai muhawalar da suka yi na ɗarkake saha ɗin shi Ɗalha, wadda Naqas ya ruwaita daga Mu'ammar ya ce lalle Ɗalha hakan bai inganta gare sa, har ya ce Ibn Abbas ya ce wannan baya inganta akan Ɗalha ɗan Ubaidillah. Shekuna al-Imam Abul Abbas ya ce an yi kayanto wannan magana daga sashen fudala'in sahaba, ya ce amma khashahum, ina ba sa yin wannan. A ƙarshe ya fanna da wannan magana ko ya ƙaryata ta ba tare da wani dalili ba malmos. Amma wa'yansu sun bi wata hanya ba wannan ba, na tsaman wannan tsohon daga wannan warɗa da ya afka ta cutar da manzon Allah. Suka ce a ai ya ‘yantar da bayu, kuma ya yi ɗaukan mutane a taguwin nan su ana zuwa aikin haji, duk fara ga wancan himma da ya yi. Bayan wannan ya je maka ƙasa, saboda haka ya goge wannan laifi. Oho. Wayannan duka malumma ne na al-mukhalifun waɗanda suka ruwaice wannan hadisa. Wannan haƙiƙanin wannan hadisa bayyana take, babu wani wanda ya isa ya yi musun irin faruwan wannan daga irin faruwan haka ga wannan sahabi ɗin. Kuma ƙarƙashin sanin sirrin saukar wannan aya, to a nan ne za mu iya gane sirrin ambaton matan manzan Allah uwayen muminai. Daga ciki waɗanda suka yi waɗannan ruwayan akwai Tabari a tafsiri ɗinsa, A juz'i na 22, shafin takarda na 50. Ya zo da maganan da ya so ya yi rufa-rufa da ita, yana kawo maganan rajul da fulana ko imra'a, inda tafsirin sai ce wa zikira anna zalika, ya ce an ambata lalle wannan nazala fi rajulin, ya sauka ne ga wani mutum. Kana wannan mutum ya kasance ya dakhulu qabla al-hijab, yana shiga kafin saukan da ayan hijabi, yana shiga gun matan manzon Allah. Qala, sai wannan mutum ya ce, la in mata Muhammadun, in Muhammad ya mutu sallallahu alaihi wasallam wa alihi, la atazawwajanna imra'atan, zan aure wata mata min nisa'ihi, daga matansa. Sammaha, Dabari ya ce ya ambace ta, amma dai Dabari a nan yana ta ƙoƙarin kare fuskan wancan dan aljanna. Yace fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala fi zalika, sai akan wannan Allah ya saukar, wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah, baya kamata gare ku ku cutar da manzon Allah, wala an tunkihu azwajahu min ba'dihi abadan, ko kuma ku auri matan manzon Allah bayan sa har abada. Bayan da ya kawo wannan, ya ce zikiru man zikira zalika, ambaton wanda ya ambaci haka. Yace haddathani Yunus, Yunus ya bani labari, qala ya ce akhbarana Ibn Wahab, Ibn Wahab ya faɗa muna, ya ba mu labari, qala ya ce, qala Ibn Zaid fi qawlihi, Ibn Zaid ya ce a faɗan Allah, wa ma kana lakum an tu'zu Rasulullah, baya kamata gare ku cutar da manzon Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, kuma ba daman ku ba ne ku auri matan manzon Allah bayan manzon Allah har abada. Inna zalika kana inda Allah azima, haka abu ne mai girma gun Allah. Sai ya ce rubbama balagan nabiyyu, ya ce tana iya yiwa labari ya samu manzon Allah ne, anna rajula, wani mutum, lalle wani mutum, ya kula yana cewa law anna nabiyya tuwaffiya, da a kaddara manzon Allah ya bar duniya, tazawwaju fulanatan, zan aure wance, min ba'dihi, a bayansa. Kale ce fa kana zalika yu'zi nabi, wannan yana cutar da manzon Allah. Abin sani wanda cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Allah ya tsine masa albarka. Haka Dabari ya zo da kissan, amma ya kare fuskan ruwan fuskan Talha, ya yi rufa-rufa dan ya agaji wannan tsofan dan aljanna. To a gurguje, waɗansu da dama daga cikin maluma na al-mukhalifin sun faɗi haƙiƙanin wannan hadisa ɗin. Misali, a tafsir Kabir, afwan, a tafsir ɗin Maqatil bin Sulaiman, a tafsir ɗin Muqatil bin Sulaiman yake cewa summa a'lamahumullahu annahu, bayan da wani suka za'ama haka ko suka kaddara haka a rayuwarsu, sai Allah ya sanar da su yadda sha'anin yake. Summa a'lamahumullahu annahu ya'lamu sirrahum, ya ce sai Allah ya sanar da su cewa Allah ya san sirrin su wa alaniyatuhum, da abin da suka ɓoye. Fa qala, sai ya ce in tubdu, in kuka bayyanar, ma'a ya ce in tuzhiru, in kuka bayyanar da shay'an wani abu min amrikum, na al'amarinku, ya'ani Talha li qawlihi, ya ce ana nufin Talha idan ya bayyana, in ya ɓoye wani abu ko kuma ya bayyana wani abu a faɗansa, yamnu'ana Muhammad, ya ce faɗan Talha, Muhammad ya hane mu min dukhuli ala banati ammina, mu shiga ga ƴaƴa mata na ammomin mu, annabi ya hana mu haka. Fa a'lana hadha alqawl, sai ya bayyana wannan magana. Aw tukhfu, ko ku a'a ya ɓoye wannan magana bai ma faɗa ba a sarari kowa ya ji. Aw tusirruhu fi qulubikum, ko ku ɓoye shi a zukatanku, ya'ani faɗan su qawlu, faɗan shi, la atazawwajanna al-Aisha, zan aure Aisha ba'da mautin nabi, bayan mutuwar manzala sallallahu alaihi wa alihi. Kaga a tafsir Maqatil bin Sulaiman ya naƙalo wannan a juz'i na 3, shafin takarda na 90. Wannan yana daga cikin tsofaffin tafasirai na al-mukhalifun. Duka wannan yana ƙarfafa muna dalilin saukar wannan aya akan wata sauka. Sannan menene kuma sirrin ambaton matan manzon Allah ummahatul mu'minin? A cikin tafsir Zamakhshari, Zamakhshari ya faɗa da Nasafi, duk sun ruwaici wannan maganan. Zamakhshari ya zo da maganan A juz'i na 5, shafin takardar 345, a tafsirun Nasafi, juz'i na 3, shafin takarda na 313, a zai ɗin wannan aya ɗin, inda suka ruwaici cewa, wa zikira anna ba'dahum, an ambata lalle sashe daga cikin sahabban manzon Allah, qala anunaha an nukallima banata ammina, yanzu za a hane mu mu yi magana da ƴaƴa mata na ammomin mu, illa min wara'i hijab, sai dai mu yi magana da su bayan hijabi, ba za mu gansu ba. Yace la in mata Muhammad, lalle in Muhammad ya mutu, la atazawwajanna fulanatan, zan auri wance. Kaga wannan ruwaya duka ruwawi ne na al-mukhalifun. Sun fallasa, sun faɗi haƙiƙanin ababu wanda ko dalilin da yasa wannan aya ta sauka. Haka Shaukani a cikin Fatahul Qadir na Shaukani, juz'i na 4, shafin takarda na 299, ya naƙalo wannan magana da tsawonta, bayan ƙari da wancan da muka faɗa jiya a wadda Suyuti ya kawo a Asbabun Nuzul da kuma littafinsa na tafsir a Durrul Mansur. Dukansu ya kawo wa'annan maganganu wa'anda ke nuna mana cewa abin da yasa aka kira matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ummahatul mu'minin, sirrin ambatansu da wannan, an ambace su da wannan ne saboda me? Allah ya haramta wa muminai bayan annabin rahama su auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba abin da yake almutabadir ila zihin cewa matan annabi ummahatul mu'minin ne, ya zama cewa kai tunda mumini ne to ita ta fi ka imani, uwarka ce a imani, ta wuce ka imani, ba haka ake nufi ba. Wanda za mu dawo mu yi magana wanda zai nuna mujarradin mace ta auri manzan wani annabi daga annabawan Allah, ba shi zai sawar ma'dan ya juya ba sai ta zan tafi kowa imani. A'a, wannan yana daga aikin da ta aikata. Amma ko da mace za ta auri annabi wanda wannan annabi manzo ne, amma idan ba ta aikata aikin da Allah ya ce ya aiko wannan annabi da shi ba, makoman wannan mata wuta ne, la mahala. Za mu dawo ga wa'annan maganganun in Allah ya yarda. Amma nan muna tabbatar da cewa wannan ayan ya sauka ne akan wannan dan aljanna Talha. Sannan kuma ashe akwai waɗanda imaninsu ya kai gaya ya ƙure, har suna yunƙurin su auri, ko suna gurin ma annabi ya mutu ya bar duniya, in ya bar duniya su aure matan annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Baihaqi ya fitar a sunan ɗinsa daga Ibn Abbas, Allah ya da su, yake cewa qala rajulun min ashabin nabi, wani mutum ya ce daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, law qad mata rasulullah, da a kaddara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, tazawwajtu Aisha wa Ummu Salama, zan aure Aisha da Ummu Salama. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukan da wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah, baya kamata gare ku ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na ku auri matan annabi a bayansa. Haka Ibn Jarir ya fitar daga Ibn Abbas, Allah yarda da suwa, anna rajulan ata ba'd azwajin nabi, ya ce lalle wani mutum ya zo ma sashen mata cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa huwa ibnu ammiha, alhali shi dan amminta ne. Fa qala nabiyyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wali ya ce masa, la taqumanna hadha al-maqam, la taqumanna hadha al-maqam, kada in sake ganin ka a wannan wuri. Annabi ya hane sa. Ba'ada yawmika hadha, daga wanga ranan kada in sake ganin ka a wannan wuri, kada ka sake tsayuwa a nan. Fa qala ya rasulullah, sai wannan mutum ya ce ya manzan Allah, sahabin ce, innaha ibnatu ammi, ya rasulullah, diyar ammi na ce fa, wallahi ma qultu laha munkaran, na rantse da Allah ban faɗa mata wani abun kyama ba, wala qalat li, ita kanta bata faɗa min wani abin kyama ba.
Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce mata, ya ce masa, qad araftu zalik, eh, na san da haka. Innahu laysa ahadun aghyaru min Allah. Yadda maganan yake, ka sani babu wani mutum, babu wani ɗaya mafi kishi daga Allah. Wa innahu laysa ahadun aghyaru minni. Kuma ka sanya da maganan yake, babu wani mutum mafi kishi wanda fi ni kishi, in ji manzon Allah. Fama ba, sai wannan sahabin ya tafi. Summa qala, sai ya ce, yamna'ani min kalam ibnati ammi, yanzu Annabi ya hana mini magana da iya amina. La atazawwajannaha min ba'dihi, wallahi sai na aure ta in ya mutu. A tafsirin Durman na Suyuti, juz'i na 6, shafin takarda na 643, da Fathul Qadir na Shaukani, juz'i na 4, shafin takarda na 299. Haka ya maidawa Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da martani. Da haka wagga magana ba magana ba ce take ɓanto duk waɗannan ruwa'i gaba ɗaya ba na Shi'a ba ne. Gaba ɗayansu muna dafa guna ne da ruwan jikinta, duk ruwayan ta al-mukhalifun ce. Daga wayannan ruwayoyin wayanda suke nuna haka, akwai ruwaya ta Shi'a wadda al'allama al-Majlisi ridwanullahi alaihi yayi a Biharul Anwar a juz'i na 17, shafin takarda na 270. Yanzu wannan da zan karanta ita ce ruwayan Shi'a, amma duk wani karanta a baya na al-mukhalifun ne. Sai ke cewa yuharrimu Muhammad alaina nisa'ahu. Shi wannan sahabin sai ya ce yanzu manzon Allah zai haramta muna matansa akan mu, wa yatazawwaju huwa bi nisa'ina, alhali shi ya zo ya aure namu mata takin. La in amata Allahu Muhammadan, ya ce wallahi idan Allah ya kashe Muhammad, lanarqudanna baina halahili nisa'ihi, za mu dinga kai komo a tsakanin ƴan warwaron matansa. Wannan kalma ta lanarqudanna baina khalakhil nisa'ihi, kalma ce da take da kinaya da jima'i. Yace lanarqudanna baina khalakhil nisa'ihi, wallahi za mu dinga kai komo a tsakanin ƴan warwaron matansa. Kama rakada, kaman yadda ya kai komo baina khalakhil nisa'ina, tsakanin ƴan warwaron matanmu. Wannan ruwayan Al'allama al-Majlisi ya fitar da ita a littafin sa Mawsu'a ɗinsa ta hadisi Biharul Anwar, juz'i na 17, shafin takarda na 27. Wannan ya nuna da gaske wa'annan ruwayoyin abu ne da ya faru. Akwai ruwayan a gunmu, akwai ruwaya a gunku. Duk wa'annan ruwayoyin da ni kawo, galiban wa'annan karanta tun jiya, duk waɗanda suka zo ne a janibin al-mukhalifun, kuma a duk takaitawa. Saboda haka ashe a nan za mu iya gane sirrin ambaton matan Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ummahatul mu'minin. Sirrin haka shine matan da Annabin rahama ya aura, to haramun ne ga wani wanda yake mumini ya auri wannan matan. Allah subhanahu wata'ala bai yadda ba. To don haka aka kira su da ummahatul mu'minin. Kuma wannan magana sananna ce, watsa take a cikin littattafani. Kai, hatta da ranan da wani hatsaniya zo tsakanin shi Umar bin Khattab da Talha a lokacin da ya saka ya bar Abubakar khalifa, hakan bai yi ma, a lokacin da zai sa shura ɗin nan, hakan bai yi ma Talha daɗi ba. Akwai maganganun da suka faru wanda Umar yake cewa, amma inni a'afuka, amma ni fa na san ka munzu usibat isba'ak, tun sadda aka sami yatsanka yawm Uhud, ranar Uhud, wa'iya, ina mai kiyayewa.
Billazi hadatha laka, abin da ya faru gare ka. Umar ya ce duk na kiyaye. Sai ce laqad mata Rasulullah, mu kiyaye ba. Umar ya ce wa Talha, lalle manzo Allah sallallahu alaihi ya mutu sahiban alaika, yana mai hushi akan ka, bil kalimati allati qultaha, da maganan nan da ka faɗa ma manzon Allah yawma unzilat ayatul hijab, ran aka saukar da ayatul hijabi. Ashe wannan magana ma'arufiya ce, wannan magana ce sananna, wadda wannan magana allamatul Mu'tazila, Hibatullah Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya naƙalo ta a mawsu'a ɗinsa ta Sharhu Nahjul Balagha, juz'i na 1, shafin takarda na 185, daga Jahiz. Wa iya yana nufin yana mai dajiran, yana cike da fushi. Umar yake faɗa masa wannan magana, yana mai cike da fushi. Sai ya ce a ma'anan abin da Ibn Abi Aziz Mu'tazili na kalo shine Umar ya faɗa ma Talha har annabi ya bar duniya yana fushi da Talha akan wannan magana din. A littafin har annabi ya bar duniya. Bayan da muka ji wannan dalilin da yake nuna cewa sirrin menene yasa aka ambace su da me, aka ambace su da ummahatul mu'minin. Amma domin mu iya gane zurfin ƙetare iyaka da aka yi wa annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mu iya gane zurfin yadda wannan al'umma bata bar wata alfarma ba ta annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama sai da ta keta wannan alfarma. Akwai ruwayan da wannan ruwaya ta zo a cikin Mustatarifatu Sara'ir na Ibn Idris al-Hilli, shafin takarda na 550, da kuma ruwayan ta zo a cikin Biharul Anwar na al'allama al-Majlisi, juz'i na 22, shafin takarda na 119. Wannan ruwaya tana cewa ma harrama Allahu shay'an illa wa qad usiya Allahu fihi li'annahum tazawwaju azwajan Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama min ba'dihi فخيرهن أبو بكر بين الحجاب ولا يتزوجن أو يتزوجن فاخترنا التزويج فتزوجنا. A wannan ruwaya, wadda ruwaya ce da ta zo a cikin turas ɗin Shi'a, ruwayan tana cewa ma harrama Allahu shay'an, Allah bai haramta wani abu ba, illa wa qad usiya fihi, ba sai an saba ma Allah a cikin wannan abin da ya haramta. Ma'ana duk wani abun da Allah ya haramta to an saba ma Allah a cikin wannan abin. Yace me? Li'annahum, dan su, ma'ana wayannan sahabban da manzo Allah ya bari, tazawwaju azwaja rasulillah, bayan duk wannan aya da ta sauka ta haramta auren matan manzon Allah, ya ce sun auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi min ba'dihi, bayan manzon Allah. Fa khayyarahunna Abu Bakr, Abubakar ya ba wasu matan manzon Allah zaɓi bainal hijab, ko ma dai su zama a ƙarƙashin hijab, wala yatazawwajna, ba za su yi aure ba, aw yatazawwajna, ko su yi aure ya zama ba za a sha makance su ba. Fa khatarna tazawwij, wa'annan mata suka zaɓi za su yi aure, kuma ta faru ta ƙare, fa tazawwajna, suka yi aure. Kaga ashe da Allah subhanahu wata'ala ya haramta a auri matan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wannan al'umma ba ta yi ta'abbudi da wannan aya ba. Haƙiƙanin al'amari, al'umman nan ƙetare iyakanta da keta alfarman manzon Allah sai da ta kai matan nan da suka sa gurin su aura, wallahi sai suka aure su. Akwai lafazin da ya zo na daga Sultanul Muhaddisin, Sultanul Muhaddisin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi, ya faɗa Ko ya yi wannan ruwaya a cikin Alkafi, juz'i na 5, shafin takarda na 421. Haka kuma a Wasa'ilu Shi'a na Hurrul Amuli, Al'amili, juz'i na 14, safha na 314. A cikin wannan littafani dukkanin sun yi ruwaya kamar haka, suna cewa: ma naha Allahu azza wa jalla an shay'in illa wa qad qusiya fihi. Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka bai yi hani ba ga wani abu face an saba ma Allah ga wannan abin da ya hana. Hatta ya ce har al'amari ya kai laqad nakahu, wasu sahabbai sun auri azwajan nabiyyi, matan annabi sallallahu alaihi wa sallama, min ba'dihi. Da annabi ya bar duniya, wa'insu sahabbai sun auri matan manzon Allah a sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bayansa. Ashe wannan aya wadda Allah subhanahu wata'ala ya ce matan manzon Allah uwayen muminai ne, su na farkon waɗanda ahiyayyu lalle ba su yi ta'abbudi da wannan aya ba. Sun yi ma Allah raddi, sun keta alfarman manzon Allah, sun aure matan manzon Allah bayansa. Wannan ya faru. Wannan yasa har law sa'altahum an rajul, da za ka tambayi al-mukhalifun daga mutum wanda tazawwaja imra'atan, mutum wanda ya auri wata mata, fa talaqaha, ya sake ta, qabla an yadkhula biha, kafin yayi dukhuli da wannan matan, ba ai kwanan aure ba sai sakat. Sai ka tambaye su, atakhillu libnihi, wannan mata tana halitta ga ɗansa? Za su ce maka a'a. To idan har mujarradin uba, wanga uba wanda bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba, da mujarradin a kama mai aure da wata mace, wannan matan kafin ta tare ya sakat, ta haramta ga 'ya'yansa har abada. To me za ka faɗa ga haramin manzon Allah shi kuma, wanda aya ya zo yana haramta auren matan manzon Allah, kuma ya ce wannan yana cutar da manzon Allah, kuma yin haka abu ne mai girma a gun Allah subhanahu wataala? Daga wayannan mata da aka aurar akwai Sanatu, wadda wannan mata tana daga Bani Amir bin Sa'sa'a. Wannan mata tana daga Bani Amir bin Sa'sa'a. Wannan matan ta yi aure, tana daga cikin wayannan matan da muka yi magana jiya, matar muka yi magana jiya, wadda ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, "A'udhu billahi minka." To wannan matan ta yi, an aure ta, ma'ana ta yi aure bayan Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, bayan tana da alfarma na uwar muminai ce da ba za a aure ta ba bayan manzon Allah har abada. Mata ta biyu, Asma'u bintu Nu'man bin Abi John al-Kindi. Wannan matar ita kuma ita ce wadda lokacin da je mu yi magana a kanta, wadda lokacin da ɗan manzon Allah Ibrahim Mu'azzam alaihi salam ya yi wafati, sai ta kada baki ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, inda manzon Allah annabin Allah ne, ɗansa ba zai mutu ba. Ta ce, "Law kana nabiyyan ma mata ibnuhu." Da a kaddara a ce annabi ne, da ɗansa ba zai mutu ba. To wannan mata hakan ya sa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya sake ta. Amma lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, wayannan matan sun zo an neme su aure. Da aka neme su aure, fa khayyarahuma Abubakar, sai Abubakar ya ba su zaɓi akan hijabi ko kuma aure. Fa hatara talbakh, sai suka zaɓi su yi aure.
Fatazawwajata, wayannan matan biyu, wayanda matan manzan Allah ne, wayanda aya ta haramta a aura, suka je wa halifa suka ce an nemi aurensu, ya ba su zaɓi biyu, ko hijabi ko aure, suka zaɓi aure akan hijabi. Tambaya, a wane addinin Allah ne, da wace sunna ce halifa ya samu daman ba wata da ta taɓa zamowa annabi ya aure ta daman hijabi ko kuma aure, kuma aka haɗu da haɗari suka zaɓi auren, kuma suka yi auren? Amma haɗarin da ya biyo baya, fajuzima ahadu zaujaini, ɗayan mazajen biyu wanda ya aure ɗayan matan manzan Allah kuturcewa yi, wa junnal akhar, ɗayan ya haukace. Ɗaya daga wayanda suka auri matan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aura tabbas, amma da ya auri wannan matan sai ciwon kuturta ya kama shi. Kaga magana ta ƙare, kwaranniya ta ƙare, mai kalangu ya fada rijiya, an kai ƙarshe. Kuturta ta kama shi, jikinsa kawai ya kama kakkatsewa. Ɗayan kuma ya haukace. Haka Allah subhanahu wata'ala ya walakanta su. A gurguje abin da muke so mu tabbatar a nan shine, menene sirrin ambaton ummahatul mu'minin da wannan kalma ta uwayen mu'mini? Ba abin da wayannan mutane suka tafi a kai ba, cewa zo ta aure manzon Allah uwan mu'mini ce, ma'ana tun da kai mu'mini ne to a imani ita uwarka ce, ta kure ka a imani, ba shine ake nufi ba jama'a, ba shi ake nufi ba. Auren su ne Allah ya ce mumini ba zai yi ba, yadda ba zai auri uwarsa ba, ita ta zan tankan uwarsa a wajen aure, ba za a aura ba. Mas'alan ta magana ana auren su ne ko ba auren su, ba magana suna da imani ba ne ko ba su da imani, a'a, ba shi yake magana ba. Kwata-kwata maganan ba ta imani ba ce. Amma sai aka ɗauko maganan aka juya ta, ko ma ne da gangan ko a rashin sani. To sai ya zama kuma abin takaici, duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa wannan al'umma su auri matan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma wallahi sai da suka saba ma Allah subhanahu wata'ala suka auri matan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda har ma akwai, muna da wani ruwaya wanda irin wannan ruwaya Ali ibn Ibrahim ya zo da ita a cikin tafsirul Qummi, wadda take nuna cewa har wanda ya yi alwashin ya cika alwashinsa, hakan bai sa ya ja baya ba. Za mu ga akwai ne ruwayoyi, misali wannan a tafsirul Qummi juz'i na 2 shafin takarda na 377, da Biharul Anwar na al'alama Majlisi juz'i na 22, da tafsirin Nuru Saklaini na Hawajizi juz'i na 5 shafin takarda na 575, da tafsiru Kanzu Daqa'iq na al-Mustashhadi juz'i na 13 shafin takarda na 375, da wa'insu masadirai daban, duka sun naƙalo wani hadisa wadda take nuna cewa lalle haƙiƙa wa'annan matan sun saɓa wa wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun aure matan annabin rahama a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wanda a dab da tafsir, in ka koma tafsirul Qummi, duk ina kutubi a inda suke zo a zail din wannan aya ta daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin, inda Allah ke cewa ya buga misali ga wa'in su kafirta, matan annabi Nuhu da matan annabi Lot. Kanata, wayannan mata sun kasance ta hata ƙarƙashin abdaini, bayuna biyu, min ibadina salihaini, daga bayuna biyu na gargaru. Ma'ana annabi Nuhu da annabi Lot, matansu, matan wa'annan annabawa Sun kasance ƙarƙashin waɗansu bayu na gargaru ƙwara biyu. Fa khanatahuma, amma waɗannan matan annabawan sun yaudari waɗannan annabawan. Faqal, sai ya ce, wallahi ma ana bi qaulihi, wallahi ba abin da aka nufa da faɗansa fa khanatahuma illa al-fahisha. Shi ne maganan da Allah ce fa khanatahuma. An fahimta? To saboda akwai ruwayoyi da suka nuna cewa lalle haƙiƙa bayan da suka fita a hanyarsu na Basra wajen yaƙan Imamu Ali ɗan Abi Talib, Talha bin Ubaidillah ya auri Aisha da zumman babu dalilin da zai sa su tafi yaƙi ba ta da muharrami. Idan wa'yancan mata na annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi sun yi aure, wanda khalifa ya ba su zaɓi ko su yi hijabi ko a hijabanta su zama ƙarƙashin hijabi da Allah ya saka musu, ko kuma su yi aure, suka zaɓi aure kuma suka yi aure din. Wanda Ikrima yana daga wanda suka zaɓi suka aure mata annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikrima bin Abi Jahl sahabi ne, yana daga wanda suka aure mata ɗaya daga mata annabi rahama bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka wannan wata abu ce wanda kamar abin da ruwayan da muka faɗa a baya, babu wani abu da Allah ya hana face sai da aka saba ma Allah akan wannan abin. Al'amarin ya kai kenan al'umman nan sai da ta auri matan annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bayan annabin rahama. Wa'innan haqa'iq suna tabbatar muna cewa ashe mujarradin mace ta auri annabin rahama baya ɗauka ta ta zama tafi kowa imani a duniya, sai an duba an ɗora ta a bisa mizani na me ta aikata. Idan ya zan ta yi ɗa'an Allah, ta yi ɗa'an manzan Allah, ta bi dokokin Allah, to wannan mata tana da sakamako biyu ga duk abin da ta aikata, nan ta wuce matan sauran matan duniya. Idan aka yi rashin sa'a ta zama bata ji tsoron Allah ba, bata yi ɗa'an Allah ba, bata bi manzan Allah ba, shikenan tana da rufin azaba biyu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shigan da ita a wuta a ranar kiyama abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin da yawa akwai wanda misalin da Allah ya bamu akan matan wasu annabawa, su ne matan Nuhu da mata Nabi Loto, sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba su kai labari ba. Zaman su ƙarƙashin annabawan Allah bai sa suka tsira ba ranar kiyama. To menene yasa wannan al'umma take hujumi akan Shi'a a lokacin da suke naƙaɗin wa'yansu ummahatul mu'minin? Sannan abin mamaki a nan shi, a lokacin da ake naƙaɗin Shi'a ko ake kafurtan da Shi'a akan suna naƙaɗin wa'yansu daga cikin ummahatul mu'minin, muka ce musu me dalili? Suka ce muna a Allah subhanahu wata'ala ya iya ya kasa zaɓawa annabinsa mata sai matan da ba mata na kirki ba. To mun aza cewa da Abu Jahil ya mutu jahilci ya mutu, ashe har yanzu jahilci yana nan bayan mutuwan Abu Jahal. Ashe ba Allah ya ba mu labari akan mata annabi Nuhu ba da matar annabi Lot? Annabi Nuhu ba annabi ba ne, ya aka yi Allah ya kasa zaba masa mata ta gari? Annabi Lot alaihi salam ashe ba annabi ba ne, ya aka yi Allah ya kasa zaba ma annabi Lot alaihi salam mata ta gari? Idan kuma kun yadda da nasi na Qur'ani haka ya faru ga wasu annabawa, to me zai hana ya faru ga annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Tunda sunnatullahi allati qad khalat min qabl, sunna ce ta Allah ta wuce a baya, ba canji ga sunnan Allah subhanahu wataala. Kenan hakan ya faru ga annabawan su gabata, ba abu ne mustahili ba ya faru gawa ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan ba ta waya ba ne gare sa.
Yadda Nuhu ya samu matan da ta zama kha'ina, tana ha'intansa, yadda Lut alaihi salam ya samu matan da ke ha'intansa, haka bai tauye darajar Nuhu ba, bai tauye darajar Lutu ba, nafsu shay'i, ba abin da zai cutar da manzon Allah, ba abin da zai cutar da shi. Amma a nan tambayan da ta jefo kanta shine, tunda al'amarin haka ne, ta ƙaƙa ne za a ce Allah ya kasa zaɓawa annabinsa mata ta gari, Allah ya ga zaɓawa annabinsa mata wadda take ta gari, ya zama cewa wannan matan da Allah ya ba manzansa ba mata ce ta gari ba, haka tawaya ce da na ƙasa gare sa. To ina ruwayan ko wadda kuka faɗa cewa maman annabin rahama ya wuta ce, Amina salamullahi alaiha? Ni dai a garinmu iya abin da na sani uwa ta yi mata. Ya aka yi Allah subhanahu wata'ala kuka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mata, uwa wadda a za'amawan ko nan uwayen na nabi rahama kuka ce ba muminai ba ne, bal ranar kiyama kuka ce uwayen annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi za su kasance a wuta ne. To in mahaifiyar annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama Amina salamullahi alaiha, kamar yadda ruwa inganta a gunko, za ta je wuta, to mata annabi ta je wuta shine min babi aula. Inda har annabi rahama mahaifiyar da ta haife sa kuka yadda cewa za ta je wuta, to me zai hana ita kuma matansa, ko mi a illa in matansa ta je wuta? Ashe kaga al'umman nan Banu Umayya suka gina su a wajen gaba da ƙiyayya da manzon Allah, ba su bar wata hanya ba ta kai ma manzon Allah hari face sun yi amfani da wannan dama sun hari annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suka yadda suka yi ruwaya wadda wannan ruwaya tana nuna cewa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa alihi wai za su je wuta, amma kuma ba sa yadda a yi naƙadin matar annabi. Yaushe ne matar annabi tafi matsayi da karanci a gun Allah da gun manzon Allah? Yaushe aka yi haka? Inda al'umman nan bata makanta ba, inda a ce bata kurunta ba, inda a ce tana kallo da idanuwa na basira, yaushe ne wanda zai yi naƙadin mahaifan manzon Allah zai dinga musu ko kuma kyama naƙadin ummahatul mu'minin? Da wani dalili? Haka a nan gaba ɗaya wannan usulubi ne na Banu Umayya waɗanda suka gina wannan al'umma, suka mayar da iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi abin jefa, suka da su ba komi ba. A bayan da suka yi biji-biji da daraja iyayen manzan Allah, kuma sai suka zo suka ɗaga daraja ta ƙadarin matan manzan Allah, aka saka su ne a jallayi wanda ba a tsallakawa. Matan annabi jallayi ne, amma iyayen annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ina iya cewa kenan su farin layi ne. Dan me? Akwai ruwa'i da in Allah ya yarda za mu karanta mu yi muƙarana kafin mu shiga asulbuɗin wannan mawdu'i din, har ya zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon abin da ya ba mu ikon mu faɗa. Za mu yi muƙarana mu ga shin da gaske al'umman nan da take yaƙan mu akan mas'alan ummahatul mu'minin, da gaske ko tana son manzon Allah, da gaske abin da take yi dan annabi rahama take yi, ko ko a'a wasu aghdaf ne na siyasa na Banu Umayya. Tabbas abin da ke faruwa wasu aghdaf ne, manufofi ne na Banu Umayya, domin ba yadda za a yi a ce ummahatul mu'minin jallayi ne da ba a tsallakawa, amma iyayen annabi rahama su zama kukan gijirta mai daɗin hawa, a dinga musu hawan ƙawara, wa'anda ba kunya ba tsoron Allah. Za ka ji haƙibi yana akan mimbari ya naƙali ruwa ya ce baban annabi ɗan wuta ne.
Ya naƙali ruwaya ce mahaifiyar Annabi rahama ba musulma ba ce, wa iyaz billah. A hankali ba zai ɗauka ba. Wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda ke kare alfarman manzon Allah, wanda ke ƙaunar Muhammadu Rasulullah, wanda bai kwashe kayansa ba daga zauren annabin rahama, ya iya faɗan haka, ya jur'a ɗin faɗin haka ga mahaifan manzon Allah, amma ya dinga tawaqquf, ya dinga taraddud a lokacin da za a yi naƙad ɗin wadda ita mata ce ga manzon Allah. Iya abin da muka sani, uwa tafi mata. Shi ne abin da muka sani. Amma wannan al'umma sai suka mai da matan manzan Allah jallayi, amma a lokaci ɗaya suna cewa ƙaunar annabi suke yi, wayannan uwayen muminai ne waɗanda Allah ya zaɓa ma annabi, a kuma ya kasa zaɓa mai uwa. Wannan abu ne mai ban mamaki. Inda da gaske kuke yi, ya kamata mu same ku kun fannada, kun ƙaryata duk wata ruwayan da ke sukan Abdullahi baban manzon Allah. Kun fannada, kun ƙaryata duk wata ruwayan da ke sukan Amina mahaifiyar manzon Allah. Inda da gaske kuke yi, ku ƙaryata, ku fannada duk wata ruwayan da ke sukan, duk wata ruwaya wadda wannan ruwaya tana sukan Abu Talib alaihi salam. Wannan ruwayoyin da ke sukan Abu Talib alaihi salam, ku fannada su. Me yasa kuke kiransa mushriki inda gaske kuna son Allah da manzon Allah? Kar ku ce muna nasu ya ja ku. Idan nasu ya ja ku, kuka iya kafirta iyayen manzon Allah, kuka iya kafirta mahaifiyar manzon Allah, kuka iya kafirta baban manzon Allah, mu ma nassin ne ya ja hannunmu ya kai mu a wajen naƙadin duk wanda za mu yi naƙadi, ka'inin man kana. Saboda haka da inayan Allah subhanahu wataala, wani ba'asin zai ci gaba da insha Allah, wanda zai faɗi mawqif ɗin Shi'a akan mahangan abin da ake kira na matan annabi da ake kiransu ummahatul mu'minin. Da ke annabi lokaci ya nan zan dakata. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن قولي تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله. في أمان الله. Sai tafsir da aka saba da aka sani insha Allah, duk ranar Alhamis a masallacin Amirul Mu'minin Ali Abi Talib da ke Projet Kaura, wanda kamar da muke faɗa dai an juya lokaci. Du'aul Kumail zai kama ne daga ƙarfe 7:30 na dare, sai ya zama cewa 9 daidai, afuwan, 8 daidai za a fara tafsir, ƙarfe 9 a ƙarasa insha Allah. Fi amanillah.